Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Ni sai yanzu ma na fuskanci haɗuwarka da wannan yarinyar asara ce. Saboda duka gargadar da muka shiga duk ta dalilinta ne. Ka yi tunani da kyau Imam, kada ka lalata gobanka. Saboda goban wata wacce ba baka san daga inda take ba. Wai shin ma idan ka karɓe ta, menene makomar gobanku kai da ita?
Da farko da kika ce wannan salon namu akwai nasara, jinki kawai nake. Amma kuma yanzu na yadda. Sai dai kuma akwai wata tsimammiyar matsala wacce idan ta tashi wannan tafiyar tamu sai ta tarwatse.
A ina matsalar take?
Wa'incan kuɗin da su Naja suka gudu da su, da ke da Naja da Salamatu bakin ku ɗaya. Gashi kuma kun sani a cikin tsarin, amma kuma Yusuf bai sani ba.
Haka ne, amma idan ba kai ne zaka gaya masa ba, ya za a iya sani? Kaga Jalingo, da ni da Salamatu muna da yaƙinin Yusuf yana cikin duniyar mu. Shi ya sa mu ma muke masa wasa da hankalinsa a cikin wata sabgar. Barin ƙarasa gida, lokacin dawowar su Imam ya karatu.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada. Gargada, gargada, gargada. Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallake wa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai.
Wannan kuɗin da za mu karɓa daga gurin Imam, ni kaɗai zan ci su. Daga ciki na muku alƙawarin kaso 1/3 ke da Radi.
Amma Haladu, idan kai haka, mai Salamatu da Kausar za su ɗauka?
Za su ɗauke mu maciya amana, amma ina so ki sani su suka fara cin amana ta. A wancan lokacin da na gama tsara yadda za a yi a karɓi kuɗin daga gurin Imam.
Ban gane abin da kake nufi ba. Dama ba Naja da Samba da Jeke da Jigo ba ne suka gudu da kuɗin ba?
A zahirance su ne, amma kuma ni san ban yadda cewa ba haɗin baki ba ne.
Haɗin baki kamar yaya?
Ai haka tsarin tafiyar yake. Abokan tafiyar mu iri-iri sun sha yadda da mu. Daga ƙarshe mu kuma sai mu musu ɓadda bami. Saboda haka ina da yaƙinin cewa wancan kuɗin tun da Naja da Jeke suka fara kawo shawarar cewa a gudu da su, to tabbas da bakin Salamatu a ciki.
Ɗazu Jeke ya mun magana cewa yana buƙatar waɗansu kuɗi daga cikin waɗannan kuɗaɗen. Wai zai yi wa budurwarsa siyayya. Amma dai na ce ya kira Samba sai su yi magana da shi.
Kuɗin suna gurin Samba ne?
A'a.
Kuɗin ba sa hannun Sambo. Za mu ƙirƙiri wata matsala wanda da mu da su za su tabbatar kuɗin nan sun salwanta.
Abu ne mai matuƙar wahala JK ya iya gamsuwa da dukkan wata matsala. Amma idan muka yi abu guda ɗaya zai iya yadda.
Menene shi wannan abu ɗaya?
Mu sace Sambo.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri.
Kai, ya ne samban nan ne? Ya ne wannan ɗawan ne? Kai yawan wasa da yamdin nan ba.
Ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallake wa rana ta sa.
Kai,
Kyautayi ɗan adam ya
jawalar tana ta ringin shi ya ƙiya ta ne?
sai dalili ya sa a ke masa.
Har yanzu? A'a. Kai, Sambo, Sambo, Sambo. Ina jiye ma komawar ka kushewa wallahi. To, shi kenan. Wannan shine na uku kenan, tsayan gwada.
Hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dandana da kwazon zabo ko ba za a
A'a. Ina ta kwarara mai jawalin nan shiru kake ji. Ba ta tafiya wayar tashi gaba ɗaya. Lallai samban ne in yi wasa zai amsa kushewarsa wallahi.
Ga abinci nan, ya kamata ku ci dan na san ba ku ci komai ba.
Sai dai ko Sale, amma ni bana jin cikina yana buƙatar wani abu yanzu.
Wani fa muka yi muna jiwa, kuma ka ce ba za ka ci abinci ba?
Haka nake ji, bana jin cin komai.
Ban jima da shigowa ba kuma kuka shigo. Mun haɗu da Jalingo. Mun yanke shawarar cewa nan da kwana 3 in har ba a ga Sara ba za mu shigar da ƙara. Amma kafin nan kun haɗu da Rade ɗin da kuka ce za ku haɗu da shi?
Mun haɗu da Rade, shi kuma ya haɗa mu da Yusuf ta waya, har ma na ga Sara da idona.
Ka ga Sara?
Eh, na ganta.
Ka ce ka ga Sara?
Kuma har na yi magana da ita. Amma sai dai gaskiya halin da na ga Sara, ba na fatan na ƙara ganin ta a cikin wannan halin. Ina jin cewa daga yau na haƙura, ba zan ƙara fatan haɗuwa da Sara ba.
Me yasa kuma zaka faɗi haka? Shin a wani irin hali ka ganta da zaka ce ka haƙura da neman ta?
Ba halin da ya ga Sara ba ne ya sa ya ce ya haƙura da ita. Sun buƙaci ya ba su naira miliyan 15 ne. Da farko ya amsa, amma kuma daga bisani sai na ga yin hakan asara ce.
Menene na asarar? Shin ceton rayuwarta ne zai zama asara?
Za mu iya bakin ƙoƙarinmu kamar yadda kika faɗa a shigar da ƙara. Ni ina ganin hakan ya fi. Amma ina ganin Imam bacin ya rasa kuɗinsa kuma ya rasa motarsa, sannan kuma a ce yanzu sai ya sai da gidansa wanda shi kaɗai ya rage masa ya karɓo Sara. Ina ganin yin hakan ai kuskure ne.
To yanzu haka za a bar Sara a hannunsu?
Shin yanzu ke kina goyon bayan Imam ya sai da gidansa wanda shi kaɗai ne kadarar da ta rage masa ya karɓo macen da bai san ko wace ce ita ba? Ina ganin yin hakan ai kuskure ne.
Ni ma da farkon na yi tunani Imam ya ci gaba da neman Sara, wannan kuskure ne. Amma daga bisani na fahimci cewa Imam yana son ya kuɓutar da Sara ne domin cika alƙawari da kuma ceton mace mai rauni wacce ba ta da kowa daga Allah sai shi. Idan aka ce za a bar mace mai rauni a hannun waɗanda ba muharramanta ba ne, gaskiya akwai matsala.
Ke da kanki kika faɗa bacin kakarta wacce ta rasu har yanzu ba mu iya gano wani danginta ko da mutum ɗaya ba. Kausar, da ni da Imam akwai amana, ba zan taɓa bari ya salwantar da rayuwarsa ba.
Domin wani dalili mara fa'ida. Kawai mu bi maganar Jalingo mu shigar da ƙara shine kawai.
Gargada, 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 gargada. Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallake wa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa. Gargada. Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada.
Hello Rade?
Zi, ina sauraron ki.
Lallai yanzu yanzu ina so mu haɗu da kai a cikin ARD, yanzu zan wuce can.
Zi, me yake faruwa ne?
Kai dai kawai mu haɗu da kai a can.
To ba matsala, ga nan towa.
Ok, to sai ka zo.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Jigo, yaya ake ciki?
Yadda kuka buƙata haka muka yi. JK ba zai taɓa haɗuwa da Samba ba, komai kiran layinsa da zai yi ba zai taɓa samunsa ba.
To amma kuma idan bai haɗu da Samba ba, zai yi ƙoƙari ya haɗu da kai.
Ni ma zan nuna masa a matsanake da neman Samba.
Jigo, ka fa san JK yana da haɗari. Wacce alama ce za ta bayyana gare ka wadda za ta sa ya yadda da kai?
Kina jina, tsananin damuwa da zan bayyana masa shine zai nuna masa ban san komai ba.
To ba haka za ka yi masa ba. Lalle ka nuna masa cewa kana zargin Naja. Kuma ya kamata ya fuskance ta ko da tsiya ko da arziki kan cewa sai ta fito da Sambo ko kuɗi. Hakan ne kawai zai sa ya yadda da cewa kana tare da shi.
Ka ji ƙwarewa da sanin makamar aiki. Ba matsala kawai.
Zan tafi. Amma ina son gobe da ni da ki da kuma Jalingo mu haɗa ana.
Zan kira shi.
Ka yawaita karanta Falaki da Nasi saboda tana maganin makirai da masu neman ka da sharri.
Na gode Sale. Amma lalle insha Allah gobe muna so mu cika maradi alƙawarinsa.
Me zai hana a bashi yanzu?
Ki bari sai gobe kamar yadda muka yi alƙawari da shi.
To amma sai nake ganin tunda ba za a samu damar karɓar Sara ba, to menene amfanin ba da wannan kuɗin zuwa Garade?
A'a. Ya kamata mu cika masa alƙawari tun kafin mu canza shawara. Aiki ya mana. Kuma wannan kuɗin aikinsa ne, bai shafi wacce matsalar ba. Sale, ka je goben ka zo ka karɓa.
Ok, ba matsala. Sai goben. Allah ya kai mu.
Gun hanzari ɗan adam bai da juriyar jinkiri.
Me yasa haka? Me kuma na nuna damuwa gare ta haka?
Zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi na sa tsautsayi baya tsalle.
Na gode sosai da irin taimakon da kika min. Lalle kin zama wani jigo a cikin rayuwata. Ba zan taɓa mantawa da ke ba. Kuma sannan idan kina buƙatar ci gaba da zama da ni, a shirye nake. Amma idan Allah ya kai mu gobe, zan koma gidana saboda ina buƙatar in koma can domin in ci gaba da rayuwata a can.
Gargada. Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada. Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da
Tsaya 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 boge.
hanyar ƙasa doguwa sai an jira.
Jika can.
Dantana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Kika ce Imam ya fasa sai da gidansu domin ya karɓi Sara?
Imam ya fasa.
Me dalili? Shin ko Imam ya fuskanci wani abu ne daga tsarinmu?
Imam bai fahimci shirinmu ba. Amma Sale abokinsa shine ya karfafe shi da yin hakan asara ne. Ya shigar masa da hujjojin da suka kore wannan kudirin na da ya siyar da gidansa domin ya karɓi Sara.
To amma ke kin ga alamun cewa tausayin Sara ya bar zuciyarsa ne?
Tausayin Sara bai bar zuciyarsa ba, amma wannan niyyar ta haɗu da ita ya gushe daga zuciyarsa.
To amma ya maganar ƙaunar da kika ce kin dasa masa taki?
Ko yanzu ma ya ƙarfafa ta.
To amma lokacin da suka yanke cewa sun fasa karɓan Sara ya kika ji?
Gaskiya na ji babu daɗi, har sai da na rasa kaina na 'yan mintuna kafin na iya jurewa. Saboda ji ne gaba ɗaya lissafi na ya kunce, zuciyata ta harzuka. Sai da na ji kamar in yi kukan kura in shaƙe Sale.
To ina so ki koma tunanin 'yan mintunan da kika rasa akan abin da ya fara tsakaninku. Ina so ki kalli fuskar Sale. Sannan kuma ki kalli fuskar Imam. Duk abin da kika gani ki gaya min yanzu.
Na shiga uku.
Me kika gani?
Sale yana so ya fahimce ni. Na fahimci hakan daga cikin idonsa da ya tsare ni da kallo.
Ai kin ga irinta. Don me yasa zaki yadda damuwa ta bayyana a fuskarki a lokacin da kika fuskanci abokan tsere? Kausar, idan har baki samar da wata hanya da za ta goge wannan alamar a fuskarki ba, to komai zai bare mana. Ta hanyar Sale. Kuma ina so daga yau zuwa gobe ya kamata ki yi ƙoƙari ki goge wannan tunanin daga cikin kan Imam.
To yanzu ya zan yi?
Kina kan doki ne yanzu, kuma sannan linzami ya tsinki. Shine kuma kike tambaya ta na ka miki ɗauki. Ki dabara ki dire, idan ba haka ba wallahi mutuwa zaki Kausar kafin na zo na kawo miki ɗauki. Boge.
Oga.
Idan aka ce dole sai abin da Salamatu ta tsara Kuma sannan Kausar ta ɗauru a kai, shine mu ma za mu ɗauru a kai. Tabbas za mu tashi a tutar babu.
Oga, ai na ji daɗi da ka fito da sabon tsarin naka na daban.
Boge.
Oga.
Dama can ni ina da nawa tsarin. Yanzu ne dai kawai na fito da shi, kuma sannan yanzu ne tsarin zai fara aiki.
Ok, oga.
Baya tsallake wa rana ta sa kyautayi ɗan adam.
Rade?
Zi kenan.
Haladu ya faɗa min cewa idan har kuɗin nan suka iso, to za a kasa su gida uku. Shi yana da kaso biyu, ni da kai kuma muna da kaso ɗaya. Amma gaskiya zuciyata tana rawa.
Wani isa zuciyarki take rawa?
Kai ka san cewa a wannan tafiya tamu, to cin dunduniyar juna kamar abu ne da ya zama wajibi. A tunaninka idan har kuɗin nan suka je hannun Haladu, wannan kaso ɗayan da yake maganar zai bamu za su zo hannunmu?
Zi kenan. Yanzu me yake so mu?
Ina son idan har kuɗin suka zo hannunka, to kar su je gurin Haladu.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, gargada, gargada.
Alhikima cibiyar da babu kamar ta.
Lafiya ita ce ginshiƙin rayuwa.
Cibiyar Alhikima cibiya ce wacce al'umma suka santa da ƙoƙarin aika wa mutane magunguna a duk inda suke a faɗin Najeriya.
A daidai wannan gaba, cibiyar Alhikima tana yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar babban albishir.
Da wannan muke kira da babban murya ga al'ummar jamhuriyar Nijar.
Ina mutanen da suka yi magani ba su samu waraka ba? Ina mutanen da suke da cututtukan da suke tafiya suke dawowa? Ina mutanen da suke da cututtukan da suka sha musu kai?
Cibiyar Alhikima kuma cibiya ce mai gudanar da ayyukanta cikin sauƙi da sauƙaƙawa. Wannan yasa muke bayyana wa mutane cewa a duk inda kake zaune a jamhuriyar Nijar, ko kuma kana zaune a ƙasar Libya, ko kuma kana zaune a ƙasashen da suke makwabtaka da jamhuriyar Nijar, kuma kana buƙatar maganin to mun hutar da kai, ba sai ka yi tattaki ka zo har cikin ƙasar Nijar ba. Muna iya aika maka magani a duk inda kake a jamhuriyar Nijar, a ƙauye kake ko a birni kake.
Cibiyar Alhikima ta shirya tsaf domin bayar da magunguna na larurorinku na yau da gobe.
Da ma wanda kai magani kai magani baka samu lafiya ba. A wannan gaba nake kira da babban murya, ku sani cewa cibiyar Alhikima ta sami kiraye-kiraye ne daga bakin al'umma da dama na jamhuriyar Nijar na wajen mu zo mu kafa wannan cibiya mai albarka. Ganin yadda cewa a da sai an yi tattaki an zo har cikin Najeriya ake samun mu. Wannan ya sa muka zo cikin garin Maradi muka buɗe wannan kamfani na Alhikima, kuma muka kawo magunguna ingantattu akan larurorin da ba za mu samu damar zayyana su a daidai wannan lokaci ba. Kai dai ka neme mu ta wannan lambar waya kai tsaye, ko kuma ka turo mana saƙonni ta manhajan WhatsApp. Mu kuma mun yi alkawari za mu aika maka magani nan take a duk inda kake a jamhuriyar Nijar da ma ƙetare. Cibiyar Alhikima tana yi muku fatan alkhairi.